To in dai kai ne ciyaman na Bauchi Local Government, ina gaya maka in an zo zaɓen gwamna ma haka za a gani cewa an kawo abubuwa na yadda ya kamata. Muna addu'a Allah ka ba mu gwamna a Bauchi Local Government. Idan muka samu gwamna a Bauchi Local Government, masu gunduma ina tabbatar muku kowa ba riga za ka canja ba, har aure sai ka ƙara.
Waɗannan kayayyaki da muke gani a gaba gare mu kayayyaki ne kashi huɗu, ko mu ce kashi uku present here. Muna da shinkafa, muna da masara, muna da gero. Shinkafa muna da buhu ɗaya bayan ɗaya, muna da 1,400, wanda ya ƙunshi akwai 50 kg, akwai 25 kg, akwai 10 kg. Sai shi masara muna da 1,040, shi kuma muna da 50 kg, muna da 25 kg. Sai gero wanda shi kuma muna da 1,530, wanda shi ma ya ƙunshi muna da 100 kg, muna da 50 kg, muna da 25 kg, muna da 10 kg. Sai shuga, shi kuma muna da 110, shi kuma muna da 50 kg guda 60, muna da 25 kg guda 50. Shi ne ba mu jimilla 4,080 buhuna, waɗanda yau Allah da yardansa da a raba wa al'umma wanda suka shafi gundumomi ɗaya bayan ɗaya, jam'iyya, local government, jam'iyya, gundumomi, ward heads, matasa, mata da sauran al'ummu wanda yau za a raba gaba gare mu. Muna godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala, muna godiya wa mai girma chairman ɗin ƙaramar hukumar Bauchi da wannan namijin ƙoƙari da ya yi. Muna fatan Ubangiji Allah ya saka masa da alheri. Ba mu ji mamaki ba saboda shugabanmu, jagoranmu, ina ka fito aiki, ina za ka je aiki, mai girma Ƙauren Daular Usmaniya, Sanata Bala Abdulkadir Muhammad ya yi nasa a satin da muka fita a ciki, wanda muka je muka yi a tashar Yankari. Yau kuma gashi mai girma ciyaman na ƙaramar hukumar Bauchi shi kuma zai gabatar da nasa a cikin ƙaramar hukumar Bauchi. To muna da yaƙini wai barewa ba za ta yi gudu ɗan ta yi takama ba.
Yanzu ma hakan ya sake ya ware miliyan 1. Duk wanda aka bashi kayan nan da ba da kuɗin motar da take zuwa wannan wuri. Saboda haka ranka ne ban ga dalilin ko da yasa kuma a taɓa wannan kaya ba. In Allah ya yarda, da yardan Allah ba za ta taɓa kayan nan ba, da aka kayan nan yadda ya kamata a kai da yardan Ubangiji. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.